Mun gane wannan? Mun gane wannan? Now, ita yanzu da ta zo biyayyan aurenta da yake don Allah ta yi, Allah subhanahu wataala ya ba wa mahaifinta aljanna. Mun gane wannan? Ibadan aure, ki sani cewa duk ibadan ki, baiwar Allah, kar ki bari zaki azumin nafila babu izinin miji. Idan mijinki baya nan, zaki yi azumin nafila. Da fatan amarya tana jina. Idan mijinki baya nan, baya gari, yayi tafiya, zaki iya azumin nafilan ki. Idan yana gari, sai kin tambaye shi. Idan yana gari, sai kin tambaye shi ki sallan dare. Ke da kike gani bai isa ba, Allah ne ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sai kin tambaye shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karantar shi, ya karantar da mu. Now, amma ki gane bambancin, ki gane bambancin. Tunda aure ibada ne, ba za ki riƙa sa hijabi daga gidanku ba. An koya miki sa hijabi saboda Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ko qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafana fala yuzain. Ya kai Annabi, ka gaya wa matanka ba su tsira ba, da 'ya'yanka ba su tsira ba, da mata muminai, duk wacce ta amsa suna mumina ba za su tsallake wannan ba. Su sa hijabi, wata zurfa jikinsu ta yadda za a gane su masu daraja ne. Idan mijinki ya ce ki cire hijabi, in mijinki ya ce ki cire hijabi, ba huruminsa ba ne, hurumin Allah ne. So it is important ki gane wanne ne hurumin Allah, wanne ne hurumin mijinki. Mun gane wannan? Ki gane hurumin Allah, ki gane hurumin mijinki, ki gane hurumin kanki. Abin da ya biyo ba shine ƙarya. Ƙarya. Yanzu aure yana samun nakasu saboda ƙarya. Wannan wayar za ki je jikin mota gidan wasu, gidan wasu, motan wasu, kayan wasu, a feshe, a yi waye, ki fentin kanki ki zauna haka, zai fenta kanshi ya zauna. Kalan fiskan ki ki canza. Ni dai na sani a shekara na 50 da wani abu, a lokacin na sani faran powder ake shafawa. Faran powder, a ɗauki zani a rufe jiki, kitso za a yi shi ne a tsaya. Hotonkin nan haka ne, hotonki ba bambanci. Yanzu za ki je ki ɗauki waya, a je a sa wai wai wai, sai a ce a sa me ma filter, filter, a sa filter, ƙarya. Ki zauna ki gyara jiki, ƙarya. Sai an zo aure ya fi a ƙirga baya gaba. Sai an zo zai aure ki, ga 'yan mata da yawa da zaurawa yanzu a zaune saboda ƙaryan filter. Kin ba da hoto daban, an zo an ga mata daban. Filter ya zama ƙarya. Babanki yana nan yana gona, yana nema da ƙyar, kin ce babanki ne ƙanin manaja. Ki canza suna, ki canza mutunci, ki canza kima. Muna ganewa? Sannan ki sani cewa idan baki cire ƙarya ibada ba, ba za ki ibada ba. A sallah, a matsayinki na musulma, dole ki sallah akan lokaci. Wallahi billahi, idan ba ki sallah akan lokaci, tabbas za ki samu matsala ranar gobe kiyama. Ina ke yanzu musulunci, problem da muke samu shine, da mun san idan iyaye za su aure da 'ya'yansu, dangin mama, dangin baba su suke zuwa duk a zuwa haɗa zumunta. Yanzu ana babbanta masu kuɗi da talakawa. Abinda zai ba mu tsoro shine, yanzu da iyaye suna ɗaukan ƴan uwansu ne, mama tana gefe, wallahi ba za ki taɓa ganin uwar amarya ba, saboda tana mutunta ƙannanta da yayunta. Zumuntan nan yana nan dan tana tuna Allah ne ya hana wannan, ya haɗa wannan zumuntan. Ba ta son ta bar wannan zumuntan saboda masifan da yake cikin zumuntan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana salasatu la yadkhuluna janna, mutane uku ba sa shiga aljanna. Ya ce mana mudminul kamri, wanda suka dawwama shan giya, wa musaddiqu sirri, da masu gaskata sirri, wa qati'ur rahim, da masu yanke zumunta. Ranan gobe kiyama, ranan gobe kiyama za a ɗauko wutan jahannama. Wutan jahannama yana da pillars guda 70,000. Kowane pillar guda ɗaya yana da mala'iku 70,000. Pillar jahannama yana da pillar 70,000. Kowane pillar guda ɗaya yana da mala'iku 70,000. Wannan mala'iku da muke magana, mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu sau biyu kacal a rayuwarsa a siffar mala'ika. Ya gan shi da fuffuke guda 600. Ya shimfiɗa fuffuken shi baya ganin sararin sammai. Ya ce a lokacin mala'ika Jibrilu ya taɓa tambayan Allah subhanahu wataala izini, yana so ya zagaye al'arshi. Ya ce masa ba zai iya ba. Ya san ba zai iya ba, ya san ba zai iya ba. Amma da ya tashi ya kama zagayewa shekara 70,000 bai kai ko ina ba ya suma.
Lokacin da ya suma a wurin, mala'ikan da ke tsaron wurin yana kallon mala'ika Jibrilu kamar kiyashi, bai gane mala'ika Jibrilu bane saboda kankantarsa. Ya ce, "Waye wannan?" Ya ce, "Mala'ika Jibrilu ne." Ya san shi da suna amma bai san shi da siffan ba, bai taba ganinsa ba. Mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika an ce suna hancin wani mala'ika ne. Wayannan su ne misalin mala'iku. Za su ɗauko jahannama, yana jan su suna jan shi, za a zo a shimfiɗa jahannama. A ranan zumunta zai karɓi hakkinsa, amana zai karɓi hakkinsa, zumunta zai karɓi hakkinsa, amana zai karɓi hakkinsa.